Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 27. Waya Ahmad, yanzu don Allah baka tsoro? Tsoron me kuma zan ji? Tsoron yayana mana kada ya shigo ya same mu a wannan halin da muke ciki. An gaya miki, ai sai ya yi knocking na shina. Baka tsoron in ya tura a hankali ya ji a kulle kawai ya bankaɗo ƙofar ya shigo? A'a ba don Allah. Sai ka ce wani yaro? A'a ina, ai ba zai haka ba. Shi ma dole knocking zai yi. Wannan kenan. Suna cikin maganar sunan shi kuma Ahmad babu abin da yake ƙara kallo a jikin Ummi illa ƙirjinta. Ƙirjinta na matuƙar bashi sha'awa sosai. Yana sha'awanta, yana buƙatar ya sha manta sosai matuƙa gaya. Amma kuma ya kasa taɓuka komai in banda jikinsa da ya fara rawa, ya kasa mata komai. Amma har ga Allah yana so ya taɓa jikinta, amma hakan ya kasa. Daurewa ya cije ya yi na maza. Ya ɗan ƙara matsowa kusa da Ummi ya ce, Ummi, ta ce na'am Ahmad. Wallahi Ummi ina son ki sosai. Na shina ai Ahmad. Me ya kawo maganan nan kuma? A'a, ai ina so in ƙara gaya miki ne, in ƙara miki showing irin son da nake miki. Ummi ta yi dariyan yaƙe ta ce, Ahmad kenan. Ahmad ina son ka nima wallahi sosai. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Komin wuya komin rintsi. Kin yi alƙawarin haka? Ƙwarai kuwa Ahmad, na maka alƙawarin haka. A nan ya samu ƙwarin gwiwan ƙara taɓa ta a karo na biyu. Ƙara jawo ta ya yi, ya ɗan manna ta a ƙirjinsa, ya dafa bayanta da hannunsa ya ce, Ummi, ta ce Ahmad, gaskiya ina son ki sosai. Yana magana yana shafa mata bayanta, yana magana yana ɗan goga hannunsa a bayanta. A hankali hankali yake satan goga hannunsa a bayanta. Daga bisani ƙara matse ta yi a wannan ƙirjin nasa. Ta yi lamo a ƙirjinsa tana jin bugun zuciyarsa da kuma bugun numfashinsa yadda ya ɗan ƙaru kaɗan akan na da. A haka yake shafa mata baya har bata ankara ba kawai sai ji ta yi ta faɗa duniyar soyayyarsa. Ta ji ba ta so ma ta bar jikinsa. Ta ji a lokacin ko me zai mata kawai a ranta kawai ya biya. Shi kuma amfani da wannan daman ɗin ya ɗan fara jan zip ɗin riganta a hankali hankali yake jan zip ɗin riganta sai da ya ja zip ɗin riganta sosai. Rigan nata har ya fara mata koro koro yadda kawai ya ɗan fara barin jikinta. Bayan ta ya gani fari sol, son kowa ƙin wanda ya rasa. Hannunsa ya ɗan zura a bayanta yana shafa mata bayanta a hankali a hankali yake shafa mata bayanta. Ita kuma ji ta gaba ɗaya tsikan jikinta ya wani tashi saboda yadda yake shafa ilahirin bayanta a hankali yake shafawa yake ɗan goga hannunsa. Daga bisani ya ɗan zuro da hannunsa ta ƙasan haƙarƙarinta. Ta nan kun san dukiyan Fulani yake. A nan ya ɗan zura hannunsa sosai ya ɗan matsa mata wajen ɗin ta ɗan wani ɗan miƙa hakan nan alamun dai ya kai mata karo. Hannunsa ya ɗan fara shafa gefen dukiyan Fulaninta a hankali yake shafawa. Ita kuma ji da ta yi hannunsa ya ɗan zo ta wannan wajen ɗin ta ɗan yunƙurin tashi daga ƙirjinsa. Ƙara dawo da ita yayi ya ƙara ɗan matse ta a karo na biyu. Ya ce, Ummi, ina za ki je ne Ummi? Ba na so ki bar jikina Ummi. Don Allah ki ƙara kwanciya zuwa ɗan lokaci kaɗan. Ba ta samu daman bakin yin magana ba. Kawai shiru ta yi ta ƙara yin lakwai. Shi kuma ci gaba ya yi da ɗan matsa mata dukiyan Fulaninta ta gefe-gefe. Yana matsawa a hankali hankali yake goga hannunsa. Daga bisani hannunsa ne ya koma asalin kan dukiyan Fulaninta. Amma dai cusawa ya yi saboda ya ɗan ɗaga ta a ƙirjinsa yadda zai samu daman soka hannunsa domin ya yi abin da yake da buƙata. Haka ko aka yi, ya yi sa'a ya yi dace. Ya ɗan ci gaba da ɗan matsa mata shi ta gefe yana matsawa. Ita kuma ƙara lumshe ido take saboda ya zo mata yadda take da buƙata. Amma dai a baɗini tana da buƙata amma a zahiri kuma ta yi shiru ne domin kawai tana son shi, ba ta so a ce ran shi ya ɓaci sannan kuma ba ta so ya mata ƙorafi. Daga bisani hannunsa ya ƙara matsarwa Ya kai kan wannan tsinin dukiyan fulanin nan ya dinga ɗan matsa shi a hankali, yake mammatsawa, yake mammatsawa. Ai bata ankara ba sai ji ta yi gaba ɗaya ya zura hannunsa gaba ɗaya kawai gadan-gadan yana ta faman ƙara latsa mata dukiyan fulaninta. Latsawa yake yana ta mammatsawa hankali hankali. Magana yake mata a kunne mai kamar raɗa. Abin da yake cewa shine, Ummi ta ce na'am Ahmad. Wallahi Ummi, idan muka yi aure na miki alƙawari zan ƙaunace ki, zan ba ki kulawa, zan tarere ki, zan so ki tamkar yadda uwa take son ɗiyarta. Ummi, ke rayuwata ce, ba zan iya komai ba idan ba ki shina ba. Ummi, ke farin ciki na ne. Ummi, ci gaba da rayuwata cikin farin ciki yana ta'allaka ne da sirrin samun ki a rayuwata, saboda shi rayuwar nan ba komai ba ne mutum yake nema yake samu a lokacin da yake so. To amma ni alhamdulillah na gode ma Allah. Na roƙi Allah akan ya bani ke, ya mallaka min zuciyarki. Allah ya bani ke. Sannan ni kuma na yi miki alƙawarin cewa zan baki kulawa sama da yadda wata ƴa mace take samu a wajen mijinta. Ummi, ke rayuwata ce Ummi. Ummi ta ce Ahmad, me ya kawo wannan magana ɗin? Ya ce babu, kawai dai ina so in gaya miki yadda nake ƙaunar ki ne. Ina so in gaya miki yadda nake son ki ne. Ta ce Ahmad, ai ko baka faɗa ba na san cewa kana so na. Allah ko? Allah kuwa, me a ciki? Ai duk wani abu da ke cikin zuciyanka na shina. Ba abun da zaka faɗa a cikin zuciyarka ya fito bakinka wanda ban shina ba. Saboda kar ka manta ba, soyayyata da soyayyarka sun riga sun zama ɗaya. Mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba abun da zaka iya faɗa a zuciyanka wanda ni ma ba shine a cikin zuciyata ba. Ina son ka Ahmad, ina ƙaunar ka sosai matuƙa. Suna cikin haka kenan sai suka je an yi knocking. Zuwa ta yi ta je ta buɗe ƙofar ɗin. Wannan kenan. Yayanta ne wato Abbas yana shigowa ya ce a barka da yau, a barka da ya gajiya, lafiya ƙalau suka gaisa. Ya ce kai ne Ahmad ko? Ya ce eh, ni ne Ahmad babban yaya. Ya ce okay, to da Allah idan ba damuwa ina so in ka koma gida ina so ka gaya ma iyayenka a turo domin a yi magana ko? Sannan kuma in za su zo su zo da shi, saboda muna so ne in aka zo aka yi magana muna so a ba da sadaki, saboda ba ma so auren ɗin ya wuce nan da sati 2. Saboda akwai auren da za a yi, ana so a haɗa auren ne duka biyu domin kawai a yi shi a tare. Ok, to shikenan ba damuwa. Insha Allahu zan gaya musu kuma in Allah ya yarda za a yi abin da ya kamata. Ok, to shikenan babban yaya, mun gode sosai. A'a ba komai, ai ka san komai da bayani ya fi. Ok, to shikenan ni bari wuce. To yaya, sai an jima. Yauwa, sai an jima ƙanwata. Wannan kenan. Fitan Abbas ke da wuya. Ahmad ya ji wani sanyi a cikin zuciyarsa, ya ji wani abu ya lukke sa, farin ciki ne, haushi ne, ya dai rasa gane menene yake ji. Amma dai abin da ya fi buƙata, abin da ya fi fuskanta shine farin ciki ne, saboda ba kaɗan yake son Ummi ba, yana son Ummi sosai a rayuwarsa. Ummi ta riga ta zama ɓargo da jini da ke yawo a cikin jikinsa. Idan aka ce yau babu Ummi a rayuwarsa zai iya shiga wani hali. Amma dai bai taɓa gaya mata haka ba, sannan kuma bai taɓa mata nuni haɗa haka ba. Kawai da ya san cewa yana son Ummi sosai fiye da yadda take tsammanin cewa yana son ta. Shiru yayi yana ɗan tunani. Ta ce, Ummi ta ce Ahmad ya dai? Ahmad ya birkita hakan ne ya ce in kika ce? Ta ce Ahmad lafiya ko Ahmad? Me haka kake tunani? Ko dai abin da yayana ya gaya maka ne? Ya ce Ummi, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wallahi yayanki nan yana da matuƙar kirki sosai. Ban taɓa tsammanin dan ji wannan maganar daga bakinsa ba. Gaskiya yayanki nan ya haɗu sosai matuƙa. Tun na ɗauki tsawon lokaci mai tarin yawa babu wanda ya taɓa faranta min rai a lokaci kaɗan irin yayankin nan. Wato yayanki ya yarda da ni a matsayin mijinki. Yayanki ya bani amananki. Yayanki ya yarda in cika burina. Yayanki ya yarda burin mu ya cika akan mu zama ma'aurata. Gaskiya yayankin nan babu laifi. Na gode sosai, na gode ma Allah, sannan kuma na gode ma yayanki da ya bani dama na kawo Na kawo sadaki na gidanku domin a sa mana rana. Gaskiya ina son ki sosai. Jiya ne soyayyar ki ta ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin a cikin birnin zuciyata. Wato gaskiya Ummi, ke dai Aisha ne kawai. Ta ce sun Ahmad kenan. Kai wallahi in kana magana ba sai in ji gaba ɗaya kaman dai me. A yanzu haka har na yi imagine mun yi aure, wai mun haifi 'ya'ya biyar, maza biyu, mata uku, muna ta soyayya mu cikin jin daɗi da ƙaunar junanmu. To Allah ya kai mu lokacin. Ai kamar yanzu ne ai. In dai aka ce an ɗaura, ai yanzu yanzu ne za ka ga abubuwan sun zo sun kammala ba da ɓata lokaci ba. Haka Ahmad ya ƙara tasowa ya ce, to ni yanzu zan wuce, sai yaushe? Ta ce, ya daga tafi? Eh wallahi ina so in tafi saboda ina so in je ma iyayena wannan albishir ɗin da wuri ne, saboda na ƙagu na damu domin kawai na kalla an riga an buga abun nan an kwashe. Haka ta ce, to shikenan ba damuwa, yanzu sai yaushe? Yanzu ina tafiya babu inda zan zame sai wajen momina dan jan mata bayani, ita kuma ta samu daɗi na ta masa bayani. Daga bisani kuma sai abin da ya kamata. Ina ga insha Allah ma daga gobe dai zuwa jibi za a kawo kuɗin aure da abubuwan da ya kamata. To shikenan babu komai, Allah ya kai mu. Ya taka sawunsa ɗaya biyu zai tafi kenan ya ce, a ya na kalla kin tsaya, babu rakiya ne? Ta ce rakiya zuwa ina kuma? Kawai ka tafi abunka. A'a ikon Allah, kenan kina nufin dai ba rakiya irin na masoyan nan? Ta ce ka tafi kawai, za mu yi waya. Ya kamar kina korana ne? A'a ni ba koranka nake yi ba, kawai dai ki dai magana dai, ki faɗa abin da yake ranki. A'a babu komai Allah, kawai dai kawai dai. To shikenan, idan ta yi tsami ai za mu ji ai, ba ma wani tsamin da zai yi. To shikenan, Allah ya sa hakan ɗin. Kin san an ce wai ba a gane maci tuwo sai miya ta ƙare. To wannan miyan dai ko da ya ƙare ma dai ai ba mutum ɗaya ba ne ya sha, saboda ana tare hannu ya yi yawa. Oh ke kan dai magana dai kamar wanda ake miki wahayinta. Ke kan wai ba a kada ke ne a magana? Kai dai ka bari kawai. Ai shi magana yana da kyau a ce mutum ya dinga haddace wasu kalamai a kansa saboda irin gudun wannan. Ana maka magana kawai ka ba da ansanta. Oh oh to shikenan ba komai. Na san akwai abin da zan faɗa wanda ke kanki ba za ki iya bani ansan shi ba, saboda kin san dama maganar da ake ba da ansan shi idan an maka mai sauƙi ne, amma muddin na daure miki magana mai wahala dole ansan shi ya baki wahala. Ta ce yanzu kana ga akwai abin da za ka gaya mini wanda amsan ta zai bani wahala? Kwarai kuwa akwai mana. To shikenan ina jin ka. To shikenan kulle idonki sai na gaya miki. A'a sai na kulle idona? A haka ma za ka iya faɗa min ai. A'a ai so nake in baki surprise, so nake in baki mamaki ki san cewa eh abin da kike harsashe ba haka ba ne. To shikenan ba damuwa, zan kulle idona, amma cikin minti 1 zuwa 2 nake so ka faɗa mini, ni kuma na alƙawari gaba ɗayan su dan baka ansa. A'a a'a gaskiya ne yan mata, ina son wannan ƙwarin gwiwan sosai matuƙa. Ta ce to shikenan na kulle idona. Tana kulle idonta ƙarasowa yayi saɗaf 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 saɗaf. Ai kafin ta ankare kawai sai ji ta yi kawai ya shigar da ita cikin ƙirjinsa ya matse ta. Shiru ta yi ta kasa taɓuka komai, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Bakin magana ma ta kasa yi saboda tun da suke Ahmad bai taɓa mata irin wannan runguman ba. Rungume ta yi sosai fa, ya matse ta a jikinsa sosai matuƙa, ta matsu sosai iya matsuwa. Shiru kawai kake ji kamar malam ya ce shirwa. Sannan ta wani ajiyan zuciya ya ce ya dai 'yan mata, babu ansa ne? Shiru ta bata ƙara ce masa komai ba. Ƙara matse ta ya ci gaba da yi yana ta faman ɗan shashafa mata gashinta, wuyanta. Tsotso ya kai mata a kunnenta yana tsotse mata kunnenta. Ji take gaba ɗaya wani abu na yawo mata a cikin kanta gaba ɗaya sai yawo yake, ta kasa yin ringing. Sai vibration shi ma tana shi fa a hankali hankali. Shiru ta yi, tsoro gaba ɗaya ya biya kama ta saboda yadda yake tsotson kunnenta nan gaba ɗaya.
Yake mata raɗa a kunne, "Ina ansa na yake?" Maganan ma kasa yin ta yi saboda abubuwa sun canja mata. Ba taɓa tsammanin cewa Ahmad dai mata abin da ya mata yanzu ba. Shiru kawai kake ji wai malam ya ce shirwa. Ya ce, "Ina bakin magana yake? Ai ya kamata a bani amsa na." Kasa cewa komai ta yi kawai idan banda shiru da ya biyo baya na wasu mintunoni masu tarin yawa. Ba wani abun da ta ba abun da ta taɓuka, ba abun da ta taɓuka. Shi kuma duba da ya ji shirun ya yi yawa, ya ɗan ci gaba da ƙara ɗan juyo ta hakan nan. Juyo ta ya yi, wato mazaunanta suna gogan sandan girmansa. Haka sandan girmansa ta wani tashi ta wani tokaranta. Abun da take yi kenan. Ya ce, "Yaya dai 'yan mata?" Ya ɗan runkufo da bakinsa saitin wuyanta yana mata magana a hankali a hankali. Ita kuma gaba ɗaya damuwarta sandan girman shi ne ya tokare ta. Ta yi shiru ta rasa me za ta ce masa kawai in banda eh, eh, a'a, eh, eh, a'a. Abun da kawai take iya faɗa masa kenan saboda ai gaba ɗaya ta kasa sukuni. Ta rasa ma ya za ta yi. Ta yi masa magana ta ce za ta tafi ne, ta kasa saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta kasa taɓuka komai da komai saboda ita Ummi bata san ya namiji yake ba. Tunda take a rayuwar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Hasali ma ɗa namiji bai taɓa taɓa hannunta ba idan banda Ahmad da yake son ta yanzu yake ɗan wasa da ilahirin jikinta. Amma ita bata san me ɗa namiji ba. Sannan haka zalika bata taɓa taɓa sandan girman wani ɗa namiji ba. Gashi yanzu kuma bayan taɓawa ma har ya tokari mazaunanta. Shiru ta ƙara yi a karo na biyu. Ta ce, "Ahmad, don Allah ni zan tafi wallahi." Ya ce, "Za ki tafi kuma? Haba don Allah. Mun gama ne za ki tafi?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri zan tafi. Wallahi ina ɗan matse ne, ina so in je ne wani abu." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa." Hannunsa ya ɗan zura sosai ta ƙasar riganta, ya zura shi cikin dukiyan fulaninta. A hankali yake shigar da hannunsa. Tana wani ɗan juye-juye alamun dai ba ta so. Bata ankare ba kawai sai ji ta yi ya kai hannunsa seti daidai kan dukiyan fulaninta duka biyu. Ya ɗan sa ta ƙasa ta cikin bareziyanta yana ɗan matsawa kawai ta ce, "Ah, Ahmad, Ahmad zan tafi, Ahmad zan tafi, don Allah ka bari in tafi. Ah." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa gaya. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani, wato magani na maza. Oh sorry, magani na mata. Mata, matan aure da kuma 'yan mata da kuma zaurawa masu shirin yin aure kenan. Akwai maganin ni'ima. Wanda maganin nan idan dai kuka daure kuka saye shi, da kaza ake cin sa. Muddin kika ci wannan maganin ɗin, to fa za ki dawo sabuwar yarinya, za ki dawo ƙasan ki zai zama yana matse sosai. Sosai matuƙa. Za ku ji daɗin sosai yadda ya kamata. Za ki dawo yarinya, ƙasan ki zai dawo yana matse. A koda yaushe mijinki ya zo saduwa da ke na aure, zai ji ki cif cif yadda ya kamata. Za ki ji yana cewa wance kaza kaza kaza. Don Allah ku gyara ko? Na gode sosai, sai na ji ku.